أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا كامه واتبعوها، suka aiwatar da hukunce-hukuncensa, wattaba'uha kuma suka bi su, bi gairi tabdilin wala taghyir, babu canji babu kurkure, shine ma'ana wa amilu salihati. Ulaika ashabul janna. Allah shi da waɗanda wasu ne ‘yan aljanna, hum fiha khaliduna, suna masu dawama a cikinta. Ala aksi ma kana alaihi al-fariq al-awwal, akasin yadda ɓangaren farko ya kasance, su yan wata ne kuma suna masu dawama a cikin saboda sun kada ta ayoyin Allah kuma su yi manzannin Allah izgili. To su waɗanga akasin waɗancan ne. Allah sanya mu daga cikin wannan kashi. To ci gaba.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce matsalar fariqaini. Allah ta'ala zai buga misali na ɓangare guda biyu, wato ɓangaren kafirai da ɓangaren musulmi. Allah ta'ala yana yawan buga mana misalai a cikin Alƙur'ani saboda kusanto da hankulanmu da kuma tunaninmu. Wataƙila in Allah buga wani misali da abin da mun fi ganewa, to abin da ma an bayan shi za mu gane shi shi ma. Sai Allah ya ce matsalar fariƙai ne, misalin ɓangarorin nan guda biyu, humul kuffar muftaruna ala Allah kadiban, wato kafirai masu kirkira ƙarya su jingina ga Allah subhanahu wata'ala. Bangare na biyu kuma wal mu'minuna alladhina kanu ala bayyinatin min rabbihim, da kuma mu'minai waɗanda suke sun kasance suna kan hujja daga ubangijinsu. To misalin wannan ɓangare guda biyu, kal a'ma wal asammi, yadda kasan wanda a kurma ne kuma bebe. A kaga wannan misalin kafirai kenan. Kafiri baya ganin gaskiya, idon shi in ya ga komi to banda gaskiya, yana gani kuru-kuru amma kuma bai ganin gaskiya. Sannan wal asammi, suna jin komai amma ban da gaskiya. Na gaba shine wal basiri was sami'i, da kuma mai gani da mai ji. Kaga albasir shi yayi muqabala ta al'ama, sannan as-sami'u shi yayi muqabala ta al-asammu. A dunkule makahu da bebe ko kurma su suka yi daidai da kafiri ta ɓangaren rashin ji da kuma rashin gani. Sannan shi kuma albasir wa sami' mai gani mai ji, shi daidai da musulmi, saboda musulmi yana ji ji na karɓa da gaskiya.
Kuma yana gani gani na ganewa, na fahimta ga gaskiya. To hada matsalul mu'min, wannan shine misali na mu'mini shi ma. Sai Allah ya ce hal yastawiyani mathala? Ai kun ga ai da mai ji da mai gani da kuma makaho da kurma ai ba sa daidaituwa, ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya ce afala tadhakkarun, shin ba ku tunawa ku iya gane bambancin makaho da kurma da kuma ku iya gane bambancin mai ji da mai gani? Ai ba ɗaya ba ne. Ayyuhal mukallafun, ya ku waɗanda an ka tura mana nauyin aiki, ku auna wancan sai ku gane wancan. Allah ya samu gane. Ya ci gaba.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce na'am, wa fi ma ya'ti qasasun min qasasil anbiya'i. Yanzu cikin inda za mu shiga za mu ambaci kissoshi daga cikin kissoshi na annabawa, li bayani annahum lam yakunu muftarina ala Allah kadiban, domin a bayyana ma cewa su annabawa ba su kasance ba suna masu kirkira ƙarya ga Allah subhanahu wata'ala. Wa kullu ma ja'u bihi fa huwa min Allah, duk abin da sun ka taho da shi na sako to daga Allah ne, ba ƙarya ba ne. Wa bidhalika takadu alfazuhum takunu wahidatan, da haka nan ma mafi yawanci lafuzza na annabawa sun kusa su zama duk ɗaya ne. Duk lafuzzan suna wajen isa da sako duk guda ne, ba bambanci. Ma'aktilafi logatihim wa amakinihim, duk da yake harsunansu sun bambanta, suna da bambanci. Sannan kuma wuraren da aka aika su, su ma wurare ne mabambanta. Samu wasu annabawa mafi yawancin su banu Isra'ila ne, a samu wasu kuma ba banu Isra'ila ba ne, tun kafin banu Isra'ila an aiko su. Sai ga harshen da annabi Adam yake magana da shi daban yake, sannan harshen annabi Nuhu shi ma daban, kuma inda an ga aiko shi kuma daban. Sannan harshen annabi Ibrahim shi ma daban. To haka dai za ka same su da harsuna mabambanta. Sannan kowane inda aka aiko shi sai ka ga geografiyan akwai nisa tsakanin shi da wannan. Wancan aika shi wajen Adawa, wancan aika shi wajen Samudawa, wancan an aike shi a abin nan Madiyan, wancan ƙasar Masar, wancan cikin Turawa an aiko shi, wancan cikin wani yanki na Asia. Amma kuma sai ka ga saƙon dai guda ne, shi ne abota wa Allah a nisanci shirka. To Allah ta'ala zai ambata mana kisoshi nasu ne saboda ka iya gane cewa su annabawa mazhabin su guda ne. Allah ya shirya da mu. Wa awqatuhum, da kuma lokutan da aka aiko su. Akwai bambancin harshe da kuma lokutan da aka aiko su a cikin shi. Wal bi'atu allati ya'ishuna 'alayha, sannan kuma duba da yanayi da sun karayu a cikin shi. Li'anna al-haqqa la yatabaddalu wa la yataghayyar, saboda gaskiya ba ta canjuwa ba ta faruwa kuma. Mahama taghayyarat al-ahwal, duk yadda halaye suka canza, ita da gaskiya guda ce. Wal iftira'u huwa alladhi yataghayyar bi taghayyur al-ashkhas. Ita ƙarya ita ce take canjawa idan mutane sun canja ko kuma yanayi ya canja. Yanzu idan ƙarya ce mun ka taru mu 100 Mun kaɗa baki akan mai yi ta. To mu ɗarin nan muna watsewa, sai kaga kowannen mu yadda zai isar da saƙon ƙaryar nan ya bambanta da saura, saboda ƙarya ce. Amma in gaskiya ce, to duk da mun ka haɗu mun ka yi tattauna ta, za ka ga dai guda ce. Da haka nan kake ganin cewa saƙon musulunci guda ne. Yadda muke sallah azhar a nan raka'a huɗu, haka za ka zo ka samu Amerika ana yin raka'a huɗu. Yadda muke azumi na wata guda, haka za ka je ka samu kowane ana yin shi wata guda. Haka dai, haka dai. Za ka ga misali ƙasar Saudiya an haɗu wajen mutane, miliyoyin mutane an haɗu, amma kuma kowane yadda zai aikin hajji kala guda da uwansa, saboda gaskiya ce. Ala tartibi tarihi fa qala Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan, hakika mun aiko annabi Nuhu. Shi annabi Nuhu, wasu malamai sun ce sunan shi Abdul Gaffar, haka sunan shi yake. Suka ce wai wala qibahu Nuha bi kathrati niyahatihi. Allah ta'ala ya mai lakabi da Nuhu ne saboda yawan kukan shi, bi ma'ana ya samu azaba daga mutanensa, yana yawan kuruwa saboda suna gane mai alkanai. Ta kai ta kai suna ba shi kashi, sai sun tabbatar da bai motsi, ya mutu matat, sannan su bar shi. Can daga baya Allah ta'ala sai ya farfaro da shi ya tashi. To wannan dai Allah ta'ala shi bar maka sani. Shi da Qur'ani ya zo mana da suna Nuhu, Nuhu, Nuhu. Wannan ijtihadi ne na malamai, wallahu a'lam. An aiko shi ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Da ya zo abin da ya ce, inni lakum nadhirun mubin, ni fa gare ku mai gargaɗi ne kuma mabayyanin gargaɗi. Da haka ku yi imani da ni, ku bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Shine Allah ta'budu illa Allah. Saƙon da na taho da shi shine kar a bauta wa kowa sai Allah. Kaga wannan kar a bauta wa kowa sai Allah, duk wani manzon da fa ya zo wurin mutanensa saƙon kenan, ba ƙari ba rage. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ni fa ina jin tsoron in kuka bauta ma wani Allah, to Allah fa zai iya kama ku da azaba ta wani wuni mai raɗaɗi, mu'limin fi dunya wal akhirah, yini mai raɗaɗi a duniya da lahira. Saboda haka ku kama Allah ku saki kowa. Allah ya samu gane. To ci gaba.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Faƙalar mala'u alladhina kafaru min qaumihi, wato manya manya daga cikin mutanen sa da suka kafirta. Yanci almala'u galibi attajirai da abun ga da masu mulki su ne almala'u a nan. Wa humul ashraf, su ne masu daraja maɗaukaka daga cikin mutanen shi annabi Nuhu. Suka ce ma naraka illa basharan mithlana, ba za mu bi ka ba saboda kai ba kowa ba ne face mutum irin mu. Ashe wannan jahilci ya jima, ya jima. Dan Allah ta'ala ya tashi wani mai da'awa yana kira mutane zuwa ga iya addini da gane shi, sa shi da ya tashi ba ga hannun mai tashi ba, ga hannun mai tashi. Sannan shi ɗan talakawa ne, za a yi magana majiya. Ma naraka illa basharan mithlana, mu ba mu ganka ba face mutum ne kawai kai irin mu. Wala fadla laka alaina, ba wata falala gare ka akan mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna, sannan masu bin ka ba kowa ba ne face kaskantattun cikin mu, Talakawa ne abiye da kai, talakawa ne, masu rauni ne, su ne suke binka. Kuma nan al'ada addini kenan, za ka ga mafi yawanci talakawa suke sauran karɓar addini, saboda su adda abin nan ƙwaƙwalwa ta kusa-kusa. Sannan kuma galibi galibi talakawa an fi zalunta su. Don haka idan mai da'awa ya zo yana bayanin cewa a tausaya musu, suna son shi. Wannan shi ne asafila na kalhakati wal asakifa. Ai mun ga masu binka kawai su ne abin nan maɗinka, abin nan masu saƙa, masaƙa, su ne abiye da kai, saboda saƙa tana daga cikin sana'o'i na gargajiya na marasa ƙarfi. Wal asakifa, da kuma dukawa masu yanka takalmi, shine sunnawal babuci. Wa kal hajjamin, kuma masu biyan ka su ne wanzamai masu yin ƙaho. Nan ma ya buga misalai da irin sana'o'i ne, ƙananan ƙananan sana'o'i. To mafi yawancin masu bin annabawa su ɗin ne waɗanda. Wa hadhihi sunnatullahi fil anbiya'i wal awliya. Wannan fa ita sunna Allah a cikin annabawa da kuma waliyan Allah. Zaka ga awwalu man yattabi'uhum du'afa'un nas, wato farkon masu bin annabawa da masu da'awa, zaka ga su ne masu rauni, talakawa cikin mutane. Wannan al'ada ce ta sunna Allah. Du'afa'un nas ko fala yatakabbarun, na'am, li dhullihim, saboda kaskancin su, suna da rauni. Fala yatakabbaruna an littiba'i, da haka ba su yin girman kai daga bin gaskiya, bi malin wala jahi. Dama manyan abubuwan da ke sa a girman kai suna yi dukiya da kuma mulki. To su ka ba su da dukiya, ba su da mulki, ballantana su yi girman kai, ba abin da tsaye da su. Wala tadurruhum khissatu sana'ihim, kaskancin sana'o'insu bai cutar da su da komai. Idza hasanat siratuhum fid din, in dai har tarihin su yayi kyau a cikin addini. Suka ci gaba da cewa badiyar ra'ayi, masu bin ka'ai masu raunin abin nan ne, ra'ayi ne da an faɗi da sun ɗauka. Shi yasa ko su inda suna zurfin tunani ada ba su da ba su bi ka ba. Sun ka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, mu ba mu ga wani fifiko ba naku akan mu, ba ku da fifiko. Bal nadhunnukum kadhibin, a'a, mu dai muna tsammanin ku makadaita ne, fi da'awar risalati, a cikin da'awa ta manzanci. Idraju qawmahu ma'ahu fi khitab, a nan sun ce bal nadhunnukum kadhibin, alhali can baya sun ce ma naraka illa basharan mithlana, suka yi masa magana shi kadai, amma kuma nan sun yi masa magana da sunan jam'i saboda sun gama hadda mabiyan shi. Da haka yan uwa, wannan addini na talakawa ne, da haka mu daure mu bi shi. Abun nufi wato farkon masu bin shi a tarihi na annabawa su ne talakawa. Ana samun masu mulki da masu dukiya ɗaiɗaiku suna biya ga wannan addini. Don haka Allah ta'ala ya ba mu ikon riƙe shi. Su ma masu mulkin da masu dukiyar, Allah ta ba su ikon ganewa, su ma su shigo, su ma nasu ne. Allah ya samu gane. To sai gaba.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Allah subhanahu wataala ya ce kala annabi Nuhu ya ce ya kawam, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bar labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in har ni ina kan hujja da dalili bisa aiken da Ubangiji na yayi min, wa atani rahmatan, kuma.
Allah ta'ala ya bani rahama, ita ce annabta, min indihi, daga wurin shi, ya zama hakan gaskiya ne. Fa ummiyat alaikum, amma ku kuma aka makantar da wannan annabta daga idon ba ku gani, ba ku ganin ta, ba ku yadda ba, kuna karyatawa. A nulzimukumuha, shin zan lizimta muku dole sai kun gane? Zan tilasta ku? A nujibirukum ala qabuliha, shin zan tilasta ku cewa dole sai kun karɓi wannan gaskiyar? Wa antum laha karihun, alhali kuna masu kyama game da wannan gaskiya. Amsa shine bai tilasta ku. Abinda kawai a wajibi kaina shine in isar da sako na manzanci zuwa gare ku. Fala la naqdiru ala zalika, ban da iko tilasta ku. Ci gaba.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا.
Na'am.
إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, ni fa a wurin isar da wannan sako, yani ala tablighi risala, a wurin isar da wannan sako, la as'alukum mala, ni ba na tambaye ko ta dukiya. Alkhairi ne tsantsa a lahira, ga aljanna, daɗi har na abada. Nace ku taho in kama hannunku mu ce da ni da ku mu shiga. Ka kusa wanda ya maka wannan aiki kamata ya kura tukuci ne ka bashi. To ni ban buƙata abin, ban buƙatar ku saya, ban buƙatar ma da na faɗa muku wai ku ban tukuci, ban so, ban na buƙata. Alkhairi ne a cikin aljanna. Duk wasu kaya da ka sani ana ci a nan duniya, to akwai ninkin ba ninkin su. Balma akwai ma la ainu ra'at, wala udhun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, ke abin ma bai taba ɗarsu maka a cikin zuciya ba. Akwai. Don haka ina cewa ku zo ku shiga, ku yi aikin, wato aikin da Allah subhanahu wataala zai iya ba ku aljanna saboda shi, kuma ba na roƙon ku komai. Sannan kuma, in ajriya, ni ladata, jingata, ba ga kowa take fitowa ba face illa ala Allah, sai a wajen Allah subhanahu wataala. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, kuma ni ban zamo ina mai korar wanda suka yi imani tare da ni ba, kama amartumuni, dan sun ce in ji kana son mu bi ka mu imani da kai, to waɗanda talakawan da muke mulka, waɗansu ma bayanmu ne, waɗansu yaranmu ne suke mana yasar masai, waɗansu suna mana aiki cikin gona, waɗansu suna mana kwasar shara, waɗansu ma su suke mana hidimomi na girka abinci cikin gida, duka kore su. In ka kore su, za mu bi ka. Kun ji inda abin ya samo asali. Wato mutum galibi bai cika son ya zauna tare da baran shi ba, ko yaron shi, ko ne masa hidima wuri guda ba. Shi yasa da haka in kana son mu bi ka, to ka kore su. Annabi Nuhu ya ba su amsa, ya ce, wa ma ana bi taridil ladina amanu, a'a, ni kan bazan kori wanda suka yi imani tare da ni ba. Wannan kamar da Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wato ka yi haƙuri tare da masu bauta ubangijin ka dare da rana, suna ambaton ubangijinsu. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata hayatid dunya. Kada idanuwanka suna hangen wato abin hannun wasu mutane, su kuma waɗanda masu iman tare da kai ka kore su. Ba a son haka nan. Allah ya sa mu gane, Allah ya shirya da mu. Da haka wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala, masu Wato yawan karɓar addini za ka talakawa ne. Annabi Nuhu ya ce kuma ba zan kori waɗanga mutane ba. Amma su da dama za ka ga masu da'awa kuma suna son masu mulki da masu dukiya su gane da'awarsu, saboda akwai sa'a mai mulki ya gane da'awarka, haka nan ma attajiri ya gane da'awarka. Da idan mai mulki guda kacal ya anshi da'awa, za ka ga gaba ɗaya duk abin da yake mulka ya bi wannan da'awa, kaga an ci nasara. Haka nan ma idan mai dukiya guda ya karɓi da'awa, za ka ga dukkanin waɗanda aka ƙarshen sun bi wannan da'awa. Irin wannan ne ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shigaltu yana kiran manya-manyan Qurayshawa masu mulki da masu kuɗinsu, har ma yana kau da kai daga wani makahon da ya zo yana cewa, ya Rasulullah, ka shirya da ni, ka koyar da ni a wanda Allah ta'ala ya koyar da kai. A sakamakon haka sai Annabi yana kau da kai daga wannan makahon, yana tunkara waɗancan manya-manyan Qurayshawa saboda kwaɗayin su musulunta. Sai Allah ta'ala ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Dake Allah ta'ala ya san cewa waɗancan ba su imanin ba, da haka Allah ta'ala ya dawo yana yi ma'anar sallama wanka daga majirwaye, cewa ya kawo da kai, ya ɓata fuska dan ɗaya makafan can ya zo mishi. Me ya sanar da kai cewa yana yawa ya musulunta, ya zo wannan shari'ar ta amfane shi? Ba laifi mutum ya mai da hankali wajen ganin cewa attajiri ko kuma mai mulki ya gane addini, saboda akwai garaɓasa idan ya gane addini, mabiyan shi su ma za su gane. Amma kuma a ɗaya hannun kada ya yi sake da su ma talakawan, ya kamata yana kula da su. Allah ya samu gane. Annabi Nuhu ya ce ba sai kori masu imani ba tare da shi. Don me? Innahum mulaqu rabbihim, ai su ma za su haɗu da ubangijinsu, imanin sai amfane su bil ba'thi fa yujazihim, sai Allah ya musu sakayya, wa ya'khudhu lahum mimman zalamahum wa taradahum, kuma zai amsa musu haƙƙi ga wanda ya zalunce su da kuma wanda ya kore su. In na kore su, ai Allah zai mun shari'a. Haka kuma idan kuka sa mu kore shi, mu kore su, to kuma Allah ta'ala zai wato yi shari'a tsakanin ku da su. Allah subhanahu wataala ya ce walakin ni arakum qauman tajhalun. Annabi Nuhu ya ce sai dai ni ina ganin ku ko mutane ne jahilai wanda ba su gane addini ba, ba su gane aqibata amrikum, ba ku gane ƙarshen al'amarin ku ba. Shi yasa Allah ya sa mu gane. Ci gaba.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Ya ci gaba da cewa ya gamu ya ku mutane na, manyan suruni, shin wane ne zai taimake ni min Allah, daga Allah? Waye isa a ran kiyama ya hana ni ɗanɗana azabar Allah subhanahu wataala in tarattuhum, in har na kore su saboda ɗaya kwaɗayin ku musulunta? Afala tadhakkarun, shin me zai hana ku tuna, ku iya gane abin da ake nufi? Allah ya samu gane. To ci gaba.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala sai gaba da cewa wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ni fa ban ce muku a wurina taskokin Allah subhanahu wa ta'ala suke ba. Ni ban ce ni attajiri ba ne, ban ce ni mai kuɗi ba ne. Sannan wala a'lamul ghaiba, haka ne ko? Kuma ni ban kasance ina sana abin da affake ba, ban san gaibi ba. Wannan shine fa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kan shi ya ce bai san gaibi ba.
To haka ma sauran annabawa gaba ɗayan su kakaf ba su san gaibi ba. In an ce annabi ya san gaibi, to yanzu wannan abu ya tashi daga gaibi ya koma bayyane, tunda har aka gane da shi. Shi kam wato wanda san gaibi shine Allah kawai. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace babu wanda ya san gaibi cikin sammai da ƙasai in ba Allah subhanahu wataala ba. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Da a ce na san gaibi, na san abin da aka fake, to da na yawaita ayyukan alkhairi, da ban yadda ba wani sharri ya shafe ni. Duka wannan ayoyi ne masu bayyana maka cewa iddi'a'in sanin ilimin gaibi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne mutum ya ce ya san gaibi, ko kuma ya yi iddi'a'in cewa ga wani wanda ba Allah ba ya san gaibi. Allah ta'ala ya shirya da mu. In ka ga an tamta san gaibi, to Allah ya bar labarin gaibi, misali kamar aljanna, kamar wuta, kamar siradi, kamar mala'iku. Duk Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa akwai su, duk da cewa mu gan su ba ra'ayin aini, amma dai mun yi da akwai su. Saboda haka labarin yanzu ba gaibi ba ne labarin, sai dai ainihin abin, ainihin sa, hakikanin sa ba mu san shi ba. Annabi Nuhu yana cewa wala a'lamul ghaiba, ban zamo ina sanin abin da aka fake ba, kuma wala aqulu inni malakun, ni ban ce ni wato ainihin mala'iki ba ne, bal ana basharun mithlukum, ni ai mutum ne irin ku. Dan haka ku daina mamaki wai dan Allah ta'ala ya aiko da matsayin manzo gare ku. A inda Allah ta'ala ya so da ya aiko mala'iku matsayin manzanni. In ya so kaga sai a rikice, mala'iki zan manzo gare ka, ai baka sauraron shi, baka kallon shi. To alkhairi ne, ni'ima sai Allah ta'ala ya aiko maka manzo mutum irinka, har ma ka yi rubuta masa tambaya ya baka amsa, kai masa magana da harshenka da harshen shi duk guda. Allah ya samu gane. Akwai wani abun duba ga kafirai masu roƙon cewa Allah ta'ala ya aiko mala'iku su dinga gasgata abin da mutum ke faɗi sannan su yi imani. In ba haka ba, ka iya buga misali mana da jarabawa ga mutumin da misali an ka bashi amsa ta jarabawa ya kwashe ya rubuce, da kuma wanda ba a bashi amsa ba, karatu ya je gida ya kwana yana karatu, ya to ya rubuta kuma ya ci. Da Allah ya tambaye ku, cikin su wane ne ya ci jarabawa da kyau da ya kamata? Shine wanda ba ba amsa ba, ko wanda ya kwana yana karatu. Za a ce wane an yi jarabawa kuma ya ci. Shi ga wanda an ka bayyana ma ya kwashe abin jarabawa ba, tuna sai da ganta kiri-kiri sannan ya rubuta. To in Allah ta'ala cewa sai ya aiko mala'iku su dinga gaskata abin da wani ke faɗi, ai ba ma jarabawa ba kenan, ba su jarabawa ba. Kamata a aiko mutum irin ka a jarabta ka a gani shin za ka yi imani ko ba za ka yi ba. Shi a cin jarabawa na ƙwarai. Allah ya samu gani. Da haka Annabi Nuhu ya ce musu shi ba mala'iki ba ne, shi dai mutum ne, in suna imani su, in ba su yi su bari. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Kuma ni ba zan ce ba yayi waɗanga da kuke walakantarwa, alladhina tazdari a'yunukum, waɗannan da idanuwanku suke walakantarwa, su ne talakawa na tare da ni. Ba zan faɗi wannan magana ba cewa lan yu'tiyahum Allahu khaira, wai Allah ba zai ba su alkhairi ba. A'a, Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sani wato game da abin da ke cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimin, in har kuwa ni faɗi wannan magana cewa Allah bai ba su alkhairi, bai saka su aljanna, to hakika na zama cikin mutane azzalumai. Li'anni idda'aitu idan ma la yaliqu bi, in nace Allah ta'ala bai sa su aljanna ko bai hada su alkhairi, to kamar na yi da'awar abin da bai dace da ni ba ne in yi da'awa. Wa dhalika iftira'un ala Allah, wannan ko kirkiran ƙarya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, bai dace da ni ba. Allah ya samu gane. Ci gaba.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce qala ay qalu ko qalu suka ce ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, inji mutanensa, qad jadaltana, kai fa jayayya ta yawa, mu faɗi ka faɗi, mu faɗi ka faɗi, jayayya ta yawa. Khasamtana, kaya mana husuma, fa aktharta jidalana, kuma kaya wata jidali, ka cika matsala ka ayi gaba dai ayi adduka. Fa'atina bima ta'iduna, abin da kake mana alƙawari cewa wai in bai imani ba Allah zai kawo azaba, zai kawo azaba, to a kawo. Fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana abin da kake mana alƙawari da shi, in kunta mana sadiqin, in har ka kasance daga cikin masu gaskiya, wai kai manzo ne, to ka zo mana azaba. Kaga yana daga cikin wawanci na kafirai, marmakon su roƙi Allah ta'ala ya kawo musu rahama, marmakon su ce in har gaskiya kake yi ka roƙi Allah su kuma na ruwan sama masu albarka, ko ka roƙi Allah ya kawo mana wani mai albarka, kaga rahama sai wannan. Amma sun ce in har gaskiya yake yi to ya zama da abin da yake alƙawari na azaba. Wannan da yake mazhabin kafiran duk guda ne, kamar yadda Qurayshawa sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min sijjin. Wai in har abin da kake faɗi gaskiya ne, Allah ya mana ruwan azaba, ba daidai ba ne, saboda in har gaskiya ne ya muka ruwan azaba to kuje ina, ko dai zakariya ne ko gaskiya ne. In ku tabbata gaskiya ne abin da kuka roƙa Allah ta'ala ya aiko muku wannan bala'in, ku kuje ina. To irin abin da suka ce ma annabi Nuhu kenan, fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka zo mana abin da kai mana alƙawari in har kai mai gaskiya ne. Ci gaba.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم، هو ربكم وإليه ترجعون.
Na'am. Qala, Allah ya ce annabi Nuhu ya ce innama ya'tikum bihi Allah in sha'a. Ai mai zo muku da bala'in azaba shine Allah. In ya so kam ko minti guda ba za ku bi cikin salama, sai aika muku da bala'i. Da haka ku daina gaggawa. Me abin yana jin ku yana ganin ku. Wa ma antum bi mu'jizin. Ku ba ku zama ba masu wato buwayar Allah subhanahu wataala, bi fa'itina Allah, ba za ku wuce ma Allah ba, duk inda kuka shiga sai Allah ta'ala ya kamo ku. Idan wannan bala'i ya zo, wala yanfa'ukum nushi, nasiha da nake muku ba ta amfani ku da komai. In aradtu an ansaha lakum, ko na so in yi muku nasiha aikin banza. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in har shi Allah yana nufin ya halakar da ku, to nasiha ta ba ta amfani ku, ba za ku imani. Allah gafarta mana. Huwa rabbukum, to Allah dai shine Ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Bil ba'th, ta hanyar tashin kiyama, fa yujazikum bima tastahiquna min azabin aw iqab, sai ya muku a misaka muku da abin da kuka cancanta da shi na azaba da kuma uquba. Ku daina gaggawa, ku roki Allah aminci da kuma salama. Allah ya sa mu gani. Sai gaba.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
ثم أترك في القصة بكلام فيه تنبيه للسامع.
Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo wata jimla wadda kamar jimla ce itiradiyya, wata jimlar ba ta alaƙa da darasin da muka gama yanzu ko muke ciki. An kawo ta ne saboda wata manufa. Fihi tanbihul lisami, a cikin wannan aya akwai faɗakarwa da jawo hankali ga mai sauraro, ya tafakkara fi sidqin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi tunani a cikin gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tanshitin lahu fi tatabbu'i baqi qissa. Zama shi annabi abin matsayin nishadi ne gare shi, wato ya zan bai gaji ba, bai kasa ba wajen bibiyar darussan wannan kissa na cewa fala ya futuhu minha shay'un, kada wani abu ya kuce mishi. Haka ne kamar ana baki labari, ana kan littafi na labari, sai a dan dakata a kawo miki wani lemu sai ki sha, ko a kawo wasu tambayoyi game da abin da labarin farko ya kunsa, a miki tambayoyi har makila a baki kyauta in kice wannan tambaya. Ki ga wanga zai sa miki nishadi wajen bibiyar mai labarin. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce, am yaquluna iftara, shin koko dai suna cewa annabi shi ya kirkiri alqur'ani? Kaga na amar labarin annabi Nuhu, an dawo labarin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma fa daga baya za a dawo, an gane ko za a dawo. Ai iktalaqa Muhammadun khabara Nuhin, suna ganin kamar annabi ya kirkiri labarin annabi Nuhu ne, wato ba daga Allah ne labarin yake ba. Wa qissatahu, da kuma qissarsa, alaihim, gare su, kama kanu yaz'umun fi annahu yaftar alqur'ana yansibuhu ila Allah, kamar yadda ma sun saba suna riya cewa annabi shi ke kirkirar labarin alqur'ani yana jinginawa zuwa ga kanshi, zuwa ga Allah. Kul, ka gaya musu, in iftaraituhu fa alayya ijrami, in har ni kirkiri labarin annabi Nuhu ko Qur'ani, to ba ruwanku, laifi ne yana garan, laifi yana a kaina, da haka ba za a tambaye ku ba ran kiyama. Sannan kuma wa ana bari'un mimma tujrimun, idan kuma aka yi rashin sa'a ku ne a makadaita, to ni kuma zan kuɓuta daga laifin da kuka aikata. Kenan ko dai zanni ko kuma ku. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, ko dai ni ko ku, akwai wanda yake akan shari'a ko kuma akwai wanda yake akan bata. Da haka ai ba matsala, mu je zuwa. Wato ijramakum fi nisbati al-iftira ilayya kadiban minkum. Thumma raja'a siyaqu, sannan ci gaba da karatu, bi ma'ana tsarin kissa ta annabi Nuhu sai ya dawo li tatmimil kalami, domin cika magana ala qissati Nuhu, da kissar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Na'am, wa uhiya ila Nuhin, kuma an yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, annahu, cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Yanzu fa Allah ta'ala ya yi wahayi ga annabi Nuhu ne yanki kamna, ya yi kuma sa tabbata masa cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yanzu lokacin saukar wannan aya misali, wato duk wanda ya imani ya riga ya imani, wanda kuma bai yi ba bai yi ba. Shine ma'ana lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wanda zai ƙara imani daga cikin mutanenka sai wanda dama tun ya riga ya imani. Dan haka fala tabta is, kar ma ka yi bakin ciki, bi ma kanu yaf'aluna, ga abin suka zama suna aikatawa, mina shirki, na shirka. To a nan ne fa sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Da'a alaihim, yi musu addu'a a cikin suratul Nuhu, ya ce: "Rabbi la tadhar al kafirina, la tadhar ko fil ardi min al kafirin dayyara ko aywa, la tadhar ala al ardi min al kafirina dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara." Annabi Nuhu ya ce: "Ya Ubangiji na, kada ka bar wani mutum a doron ƙasa da yaran mazaunin gida, kakka bar shi, ka halaka shi. Innaka, kai Allah, in tazarhum, in har ka ba su, yudillu ibadaka, za su batar da bayanka, za su batar da su, sai ya zama fala yalidu illa fajiran kafara, ba wanda za a ƙara haihuwa a nan yanzu face fajiri mai kafirci. Na annabi Nuhu ya samu ilimi daga Allah ta'ala cewa daga yanzu ba wanda zai ƙara imani kenan, duk wanda za a ƙara haihuwa nan gaba kafiri ne, ɗan ta'adda ne mai barna a doron ƙasa. Tunda annabi Nuhu ya san da wannan ya tabbata, to kaga ba laifi ne ya yi wacce addu'a cewa Allah ya halakar da bayi gaba ɗaya, kawai a kuɓutar da masu imani kawai. To da wannan ta faru, sai Allah subhanahu wataala ya masa wahayi cewa wasu na ilfulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To su wannan bala'i za a musu ‘yar duka ne, amma ya za a yi? Jiya da kakkai makirci, jiya da kakkai dabara, to Allah subhanahu wata'ala ya fi ka, ya fi ka ƙwarewa. Allah ta'ala ce annabi Nuhu: "Wasna'il fulka." Yanzu ga umarni, ka tafi ka sassaka me jirgi, jirgin ruwa, sassaka wannan jirgin ruwa za ka sassaka, bi a'yunina, za mu gani, bi mar'an minna, za mu sa ido mu gani, wa hifzina, kuma za mu kiyaye ka. Wato mu za mu koya ma yadda za a saka jirgin, mu za mu koya maka yadda za a ɓamɓaro abun nan allunan shi, kuma mu koya maka yadda za ka ɗebe kusoshi ka buga, ka harhaɗa, ka yi mai kyau. Da haka wani jirgin jirgi ne wanda babu irin shi a duniya gaba ɗaya, kuma ba taɓa irin shi ba. Malaman tarihi sun ce yanzu haka yan kaje ƙasar Azerbaijan akwai jirgin har yanzu, akwai allunan shi suna nan cikin wurin tarihi. Domin bayan da aka saka jirgin nan, ruwan tufana suka fake, sai jirgin sai ya tsaya bakin nan. Wastawat alal judi wa qila bu'dan lil-zalimin. Wa wahayina, kuma ka ci gaba da yi ne da wahayinmu, wato wa ta'limina iyyaka kayfiyat al-amali bil wahyi. Mu za mu aiko mala'ika Jibril yana gwada ma yadda za a saka jirgin, yana koya maka. Karka damu, wala tuqatibni fil ladina zalamu. Duk wanda ya za a zalumi ne kan maka yin magana, duk da gana mai ka ƙyale shi. Za mu saukar da narko na azaba, za ka ga ikon Allah. Kai dai kawai sassaka jirginka. Wala tuqatibni fil ladina zalamu, yani kafaru bi tarki ihlakihi, innahum mughraqun. Su fa suna abin nutsewa cikin ruwa, za mu halakar da su, kar ka damu. Allah ta'ala ya shirya da mu. Amma ya kamata mu dasa aya saboda ƙarancin lokaci, kuma kamar yadda na samu labari daga shugabanni na wannan gari cewa insha Allah za mu rufe wannan tafsiri ranar Talata, banda gobe kenan, shine 25 ga wata. Yau muna 23, gobe Litinin 24, ran Talata insha Allah za mu rufe wannan tafsiri insha Allah. Kun gani, komai ya farko zai yi ƙarshe, haka rayuwa take. Da haka sai mu kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, muna tawassuli da wannan zama da kuma wannan ibada ta azumi da sauran ayyukan ibada da ake cikin wannan wata, ya Allah, ka mana ɗauki. Allah, ka zaman lafiya cikin ƙasar mu, ya Allah. Allah, ka san masu kutun gwila da zagon ƙasa a wannan ƙasa tamu. Allah, ba mu iyawa da su, amma kai kana iyawa da su. Allah, ka yi mana maganin su. Allah, ka yi mana maganin su, ya Allah. Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓe da yake tafe, ya Allah, kai ka san waɗanda an na kirki, ka san wanda ya dace ya mulke mu. Allah, ka yi mana zaɓi da kanka. Allah, ka yi mana zaɓi da kanka. Ya Allah, ka yi mana zaɓi da kanka. Allah, ba mu iya zaɓi ba. Allah, kada ka ba mu da dabarun kanmu, ya Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.